Kamar samari da yawa a
To, ka ɓaro aiki fa. Domin ni a wurina musabaka in dai baligan mutane ne za su yi ta bata halatta ba. Saboda karanta Ƙur'ani ne ba don Allah ba. Alƙur'ani ana karanta shi don Allah ne. Ko manzo Allah ya ce ku karanta shi tun kafin wasu mutane su zo yuqimunahu iqamatul qadahi, da su dinga saita shi yanda ake saita kyauro, amma ya ta'ajjalunahu wala ya ta'ajjalunahu. Suna neman sakamakon sa a nan duniya, ba wai suna neman sakamakon sa a lahira ba. Duk wanda yake musabaka in dai baligi ne, ya san yana karanta Qur'ani nan ne don yayi na ɗaya, don yayi suna, don a bashi kyauta, a bashi mota ko a bashi mai, duk hankalinsa yana kan wannan abu ne. Sannan lokacin da yake nazari yake bitan Qur'ani, duk karatun da yake nan ƙoƙarinsa kada a masa danja ne. A zo ana yabonsa ana burge shi. Za ka ji zai ce maka shi ba da wani abu na farin ciki a duniya sama da yayi na ɗaya a musabaka. Niyya ta lalace. Sannan idan ka zo kai naka ɗin sai aka maka danja guda biyu, to za ka zo kana ta addu'a ne Allah ya sa na bayan ka masa danja uku ko huɗu. Ah, in ba haka ba ka zama na ɗayan ba. To yanzu addu'an da kake me kake yi? Kana roƙon Allah ne Allah ya sa ya ɓata Qur'ani. Addu'an da kake Allah ya sa ya ɓata Qur'ani, don in bai ɓata Qur'ani ba kai ba za ka zama na ɗaya ba. Inda dai zo kafin kai zo ya tashi fari, ba mar danja ko ɗaya barin ka ɓaci zai yi, saboda ya karanta Qur'ani daidai ba kuskure a ciki. Amma da zai zo ya kuskure sai ka ji daɗi, kana hararo kai in ka zo in Allah da ba za ka yi kuskure ba. To irin wayannan matsalolin da kuma rikicin da yake cikinsa, an mai da abunci da addini, wanda na ɗaya da na biyu ma ana iya siya, ana iya ba wani kuɗi a ce muna buƙatan ka ba mu na ɗaya, sau alƙalin a ba da kuɗi a fidda na ɗayan, wanda ya na ɗayan ya zama ba shi ne za a ba na ɗayan ba, sai a dawo da shi na biyu. Duka wannan akwai shi a ciki. To Ƙur'ani don Allah ake yi, ibada ce, dole ya zama akwai ikhlasi a ciki, tsakani da Allah za ka yi. Idan aka ce wai ai zai zaburar da mutane wajen karatun Qur'ani, to me amfanin ai karatun Qur'ani ba don Allah ba? Ko an zabura din a zo a yi shi gashi nan bai da tasiri malam a wurin su. Mutum yayi in yayi musabakan ya zama wani abu, amma ya kaga ba tasirin addini a tare da shi, ba tasirin Qur'ani a tare da shi. Shine galibi, ban ce babu na Allah ba, akwai na Allah ba sa karewa, amma dai kam akwai matsaloli maza da mata, akwai matsaloli a ciki. To amma yara ƙanana a makaranta wanda ba su balaga ba, don a ɗan zaburar da su, dama yaro kaga takalifi ma bai hau kansa ba, duk abunsa gasa ne. Yana son ya ɗan burge haka ya waye waye, wannan a makaranta ba laifi. Domin akwai abin da za a zaburar da su su zama masu ilimi, yana da kyau irin wannan. Amma mutumin da ya zama baligi mai hankali ya san muhimmancin ikhlasi, ka zo kana ta yin wani abu kana ta gyaggyarawa ba don Allah ba, kuma abu ibada ne, ni ka na bai halatta ba. Kuma ina akwai malamai da suka haramta, ba ni kaɗai ba ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Magana me? Bikin sauka wannan walima ne, idan ka yi soyi Qur'ani kai nuna farin cikin ka, aka zo aka yi wani abu na walima ba laifi. An ce sai na Umar da ya haddace suratul Baqara ya yanka bakara, ya yanka saniya. So irin bikin islamiya, irin an gama makaranta a zo a yi wannan ababin walima, at-tahadduth bi ni'matillah, wannan babu laifi. Babu laifi idan kana godewa Allah ne a bisa ni'imar da Ubangiji ta Allah ya maka. So wannan ni bana ganin sa akwai wani abu a ciki, kuma shi ma kaga hanya ce ta zaburarwa, kuma babu wani maganan riya a cikinta. Saboda haka ba wai ka zo ka yi karatun Qur'ani ne don ka nuna ka iya ko kai suna ko kai ne kawai, amma murna ne, farin ciki ne kake yi, kake nuna wa ƴan uwanka Allah ya maka ni'ima, kana nuna farin cikinta, kana godewa Allah subhanahu wataala. Ko makarantar su yi taro a ce an samu da tan Qur'ani kaza, wannan ma zai ƙarfafa shi ma, amma dai wancan wanda ake yi shine wanda bai halatta ba. Na'am.
Ana ganin sai dai in ana cewa ba mutum biyu kawai saboda lokaci yayi.
Eh, na'am.
Lokaci yayi.
Assalamu alaikum. Allah ya saka malam da alkhairi. Zan dawo ne kaɗan cikin abin da Malam Bukhari suka tattauna a cikin tankin da suka yi na farko.
Cewa malam sun yi bayani akan za a zo lokacin da mutane ma ba za su halarci sallar Juma'a ba sai sun ga an tada Juma'a sannan suke halarta. Ina ga abin da yake ka haka nan, na farko akwai rashin ƙwarya na wasu daga cikin wanda suke ba da sallar Juma'a. Saboda akwai wasu masallacin ne wanda an san idan wasu ne za su ba da sallar Juma'a to mutane ba za su halarta ba sai an tada sallah. Akwai kuma wasu lokutuka idan an san wane shi zai ba da sallah to mutane za su halarta da wuri domin saurari wannan huɗuba wadda take kunshe da abubuwa na ban al'ajabi za a ci ko kuma saƙon da mutane suke son saurara. So abin da ya sa ni ɗauki magana dai in ba da shawara ne guda ɗaya shine ya kamata kamar irin wannan daurorin yadda ake yin su shi ma a yi takwin na wasu daurorin na zuwa gaba yadda za a koya mutane yadda ake huɗuba da yadda ake rubuta huɗuba da yadda ma form huɗuba take ɗauka ko kuma yadda ma za su yin ta a saman mimbarin Juma'a. Wannan shine shawarar da nake badawa a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Guda ɗaya rage mu, lokaci yayi. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To masha Allah, tambaya da gare ni wajen malam ko kuma ƙarin bayani so shi mini shine ya yi zance akan Hisba. To wani matakan ne aka ɗauka a kafa wannan tafiya ta Hisba? Gwamnati ne ke tsara wannan ko kuwa ƙungiyoyi na malamai na ƙasa ke tsara tafiya ta Hisba cikin ƙasa? Wannan shine tambaya ta insha Allah.
To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. A hizba kala biyu ne. Akwai hizba ta hukuma, akwai kuma hizba na masu yin ta taɗawwa. Akwai abin hisba muhtasib. So duk inda ake hizba haka ne. Idan hukuma ne ta kafa hisba to hisban ta fi ƙarfi. Saboda in ka taɓa ta ka taɓa hukuma, in ta taɓa ka hukuma ne ta taɓa ka. So kuma za ta sa musu albashi wanda za a dinga biyan su. To wannan sun fi ƙarfi, gyaran da za su yi da tsoronsu da za a ji zai fi tasiri a cikin al'umma. Amma ko hukuma ba ta kafa ba, ƙungiya tana iya kafa nata hisba, amma ta yi rijista. Ta yi rijista. Su suna yi ne ta ɗau'i don neman lada. To muhtasib mutaɗawwi kenan. To amma su yi rijista saboda abin da zai je ya dawo. Sai ya zama su suna yi fi sabilillahi ne ko su suke haɗa kuɗi su biya kansu, amma dai suna maganin barna duk abin da ya shafa ya saba shari'a. Yanzu ba akwai banga ba, ai ana da ƙungiyoyi na 'yan banga da wayewa, ai ba hukuma ba ne, amma hukuma kuma ta ba su daman za su iya yi, har ma su ɗauki bindiga irin ta tokan nan haka suna tsaro a gari, suna gadi ko suna wani abu. To haka nan za a iya kafa hisba na ƙungiya wuraren da ake sabawa Allah na a ce ba a yadda ba. An ga sabon Allah a yi inkarinsa, a gusar da shi. So in sun riga sun rijista suna da hujja, don dama za ku faɗi ayyukanku da manufofinku kafin a yi rijista. So hukuma ba ta isa ta hana ku ba, sai dai za ta iya sa muku wasu ƙa'idodi banda kaza banda kaza watakila. So idan bai zai hana aikin izban ba sai ku yadda da wannan, ku yi aikin ku, kuma za a rage barna da yawa insha Allah. Madalla.
Assalamu alaikum. A ƙarshe ma akwai yan uwa da suka fito daga ƙauyuka haka. Sun ce sanin kowa ne da'awa a cikin ƙauyuka ana fuskantar matsaloli sama da yadda yake a cikin birane gaskiya.
Birni.
Abin da suke buƙata shine malam ya ƙara musu da addu'a da kuma watakila 'yan nasihohi. Assalamu alaikum.
To muna fatan Allah ya karfafe ku. Ba shakka da'awa a ƙauye tana da wahala. Don akwai wani ƙauye da na taɓa shiga a can jihar Adamawa na yi wa'azi. To gaskiya da na fito sai na kira wani malami wanda yake shiga ƙauyuka yana wa'azi can ɓangaren su. Sai na ce to gaskiya fa malam kun kwashe duk ladan da a wannan kun kwashe ta. Mu kan da muke cikin gari cikin sauƙi muke yi. To dole sai ka haɗa da haƙuri. Nasihan da zan maka shine bayan haƙuri ɗin ka ƙara ilimi. Ka san ƙauye babu ilimi. So ka dinga shiga birni kana ilimi, kana sanin hikimomi, kana bi a hankali a hankali. So gaskiya gudunmuwan da zaka bayar ba kaɗan ba ne. Ƙauyuka suna buƙatan wa'azi ƙwarai da gaske. Galibi jahilai ne. Kuma ko tuntunin a haka ake tun dama ilimi ya fi yawa a birni. Yawa jahilci kuma ya fi yawa a ƙauye. Shi yasa malamai suka ce idan ka yi karatu sai baka yi ladabi ba, baka ba da kare na malaminka ko wayewa da sauransu, daga cikin hukumar da Allah zai maka shine je a ajiye ka a ƙauye. Kai kuma can ne zaka rayu kana karantar da jama'a. So zaka sha wahala. Zaka sha wahala ne a wurin.
So saboda haka wannan wahala ɗin, fi sabilillahi, mutum ya yi ta tsakaninsa da Allah, ba ƙaramin lada zai samu ba. Domin da ka sani ba, kar ka faɗa, ka zo birni ka ɗauki ilimin ka koma ka karantar da al'umma. Allah ta'ala ya samu dace.
Alhamdulillah, wannan lokaci yayi kenan. Yan uwa su yi haƙuri, abin da malam ya karantar da mu Allah subhanahu wa ta'ala ya samu albarka ga baki ɗaya.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.